Mafita babi na shida. Ina son yaran nan amma ko zan mutu ba za su bani ni ba, na rasa ya zan yi. Allah ya jarabce ni da son Muhammad, na san babu wanda zai yarda ya bani, musamman su da suka san sirrin abu, wannan zai yi wuya su bani. Bai wuce gida bai wuce gun Alhaji Kabiru, shi ma ya same shi a cikin tunani. Ya dai lafiya kake kuwa? Ka bari ina son in yi aure ne kuma samun yarinya ne aiki. Mu tafi ƙauye kawai mu je mu nemo. Ni ma ina son in samu wanda zan aura. Kaga Rabi ba yadda za ta yi ba. Daman Jafaru ya gaya mana wani gari za mu je mafi kusa, sai dai mu yi gabar ko Ganjarma. Ganjarma inda muka je muka yi wa wata mahaukaciya fyaɗe. Jafaru ya ce ita 'yar Katsina ce, ka tuna kwanaki ta haihu. Tabbas na tuna, amma fa in ta warke zan sha tsinuwa ba kaɗan ba kuwa, don kullum a addu'arta za ta saka ka. Bana so in tuna wa yaushe za mu je, ka bari sai na shirya zan nema mana shawara. Suka tafi. Alhaji Kabiru ya sa a nema mishi mata irin wanda Lilu ya saka shi. An yi sa'a kuwa a satin suka je ganin yarinyar, shekarunta ba za su wuce 20 ba. Ya ji daɗin da ta amince za ta aure shi. Haka ya sa ta a gaba akan ta nema wa abokinsa ƙawarta. Ta amince kuwa, babban ƙawarta ta haɗa Alhaji Sale da ita. Wata ɗaya har an ɗaura auren Fatima da Alhaji Kabiru. Rahama da Alhaji Salis. Alhaji Salis ya sa Baffa a gaba, sai da ya je ya tambaya mishi auren ran Baffa bai so ba, ya zama dole a gare shi tunda ya rabu da Anti Rabi. Yan uwansa ba su yi mishi magana, shi kuma ya ce sai me. Amare sun tare a gida mai kyau aka gina musu, kowacce tana gidanta. Ni maman Kairat na ce da ku yi auren nan ba mai cike da abubuwa da yawa, amma kuɗi ya rufe musu ido. A dai yi magani. Haba Habiba, bana son kina damun kanki. Ki duba yadda kika koma, wa yafi ƙarfin jarabawa ne? Anti Zulai, in na tuna mijin Anti Rabi ne yayi min wannan abu sai in ji zafi a raina sosai. Ki yi haƙuri kin ji, tunda kuna hutu ko zaki je kun kakunan ki ki kwana 2. Babu komai zan je, nagode anti, kar ki damu. Mai ɗingis kullum sai ta dinga dube-dube, tana son tambayar wani abu amma ba hali, kaman kuma ‘yarta suke nema sai wahala kafin ta ce za ta yi kuka sai ta wani tana kuka ta shure-shure ta sosa kanta. Wata ran ‘yan biyu ne da Yawuro suka zo duba ta, tana ganin su ta yi murmushi. Ba kwa zuwa kawo min abinci da yara? Ya haƙuri, ba dai kina cin mai daɗi ba. Yaran sai wasa take yi musu, gashi sun yi wayo. Duk ranar da yaran suka zo wuni za ka yi kana jin muryar mai ɗingis saboda murna, ba ta son tafiyan yaran. Da aka ga haka aka ce yaran su zauna na kwana 2. Zama suka yi, washe gari aka ɗebe su sai Potiskum. Har jariran aka yi gwajin jini, jinin su ɗaya, ma'ana uban su ɗaya. Dr. Hadiza ta sha mamaki, gaskiya mutumin nan bashi da imani, sai ka ce matar shi. Insha Allahu ƙarshen sa ba zai taɓa yin kyau ba. Mugu da wuri suka dawo aka zo da result aka nuna sarki, ya sha mamaki sosai, Allah ya kyauta. A satin asibitin mahaukata aka kai mai ɗingi, sun yi bincike na kwana 5 tare da albishir cewa za ta samu sauƙi don haukar bata yi shekaru mai yawa a jikinta ba, za ta warke, sannan a samu magani na gargajiya a dinga mata amfani da shi, sauƙi zai zo. Magunguna aka bata da yawa, nan da wata ɗaya za su komai. Akwai wani mai maganin a unguwar da sarki yake, ya ce ai ya zo yana zuwa na kira ka ne, ko akwai taimakon da zaka yi game da mahaukaciyar nan ta wajena? Ran kai daɗe, zan yi iya bakin ƙoƙari na, amma a haɗa ta da masu maganin mahaukata nake ganin zai fi. Akwai a Potiskum Sule mai maganin mahaukata, ku neme shi yana bada taimako. Sarki ya sa a nemo mai magani ko ta ina zai biya, yayi alƙawari. An yi kuwa sa'a ya zo ya duba ta, yace za ta samu sauƙi insha Allah, amma dole zai tafi da ita dan za a fi kulawa da su. Sule Boka ya tara wa mahaukata da yawa, wasu a ɗaure, wasu suna zaune. Gobe Monday zai fara aikin mai ɗingis. Sati guda tana wajen ana ta mata magunguna sosai, tana samun sauƙi, sai dai mu ce alhamdulillah. Sarki da kanshi ya zo don duba mai ɗingis. Sula Boka ne ya fara magana, ranka ya daɗe, akwai nasara sosai. Wannan mata da kake gani sunan ta Hafsa, saurayinta ne ya mata, ana shirin aurenta, dan ba a bashi ba shine ya haɗa ta da aljanu suka haukatar da ita, ya mata kurciya, ya haɗa kurciya da hawainiya da farin kyalle, ga laya duwatsu a abubuwa a jikin tattabaran fari na ɗauko maka ka gani. Daman na ce ba zan sunce layin ba da kuma jikin tattabaran sai ka gani. Inda aka wulla tattabaran a nan ita Hafsa take zama, wato cikin kasuwa. Ita a jihar Gombe take. Saurayinta ne yayi mata saura kwana 3 bikinta, a nan ne meta an rasa wanda zai aure ta, bai taɓa jajanta ba. Jiya na saka shi wanda ya haɗa ku da ni ya kawo min tattabaran, yana nan a kusa da bishiyar da take zama kullum, tare da ita suke rayuwa. Abincin da ta ci tattabaran da shi suke amfani. To ka ji abin da yasa na ce sai da kanka zaka zo. Sarki sai da yayi hawaye saboda tausayi, abin babu daɗi gaskiya. Kar ku damu, ba za mu sunce abin ba sai mun yi kusan gama aiki, amma manyan almajirai za a nemo don su yi mata karatu kowane rana har sati ɗaya. Babu komai, ka nema daga wajen ku in babu matsala. Na fi son a yi komai a nan kafin abubuwan da nake shirya su wakana. Allah ya jiyar da mu alkhairi. Ga maganin nata mun karɓo daga asibiti jiya, babu komai yanzu, ko ba a bata magani ba za ta warke sosai. Amma ranka ya daɗe, ka bani labarin wannan yarinyar mana.
Da na ganta a gunka. Har kana sama mata wanda zai mata alkhairi ya kuma warkar da ita. Wannan mai ƙin labarin ta yana da tsayi, sai ta warke zan baka labari. To Allah ya kai mu. Shi ma Sule Boka munafiki baya haɗa ido da shi ko mara gaskiya. Jos, Lidu ya fashe da dariyar mugunta. Kabiru, ka san matarka tana da ciki? Eh, na sani. Ƙarya ne baka sani ba. To tana da ciki, daga ita har matan abokinka muku ku auro matan ba aku ba dan bakin cikin ku ba ne, cikin aljani ne ba naku ba. Sannan yau za mu zubar da cikin dan tun yana gudan jini muke so mu yi amfani da shi, sai yasa muka ci aljanaye guda biyu su je su yi musu ciki. Kamar yaya kuma Lidu, ba haka muka yi da ku ba? Na san wata na duk ku ne kuka yi amfani da su wajen tsafin ku. Kabiru kenan, dama wanda ya ce ka zo gunmu bai ce maka muna da dokoki ba, bai gaya mun ba. Shikenan yanzu mun soma, mun sa mota ya buge maka yaronka, kana zuwa zaka ga gawar yaronka. Haba kuma, haba Lidu, haba Lidu, ya kuma haka? Kar ka salwantar min da yara. Ku yi haƙuri, duk abin da kuke so zan yi. Ka samu tunkiyo ka ciro mana harshenta da kunnenta ka kawo mana. Ka je makabarta ka kwana 5 a ciki, ba a nan zaka dinga wuni ba, kwana ce kawai. Kar kuma ka gaya kowa. Wannan aiki in ka faɗa to komai ya tarwatse. Ka duba yadda kake cikin daula, kowa naka kai ne kake taimakon shi. Ka yi abin da muka saka ka. A gobe muke so ka fara, in ba haka ba komai zai iya faruwa. Babu ruwanmu, ka tashi, ba ma son kallon ka. Za a baka kuɗi in ka shiga garinku cikin wani bandir, ka karɓa da hannun hagu, shikenan mun sallame ka. Sannan kar fa ka ce sai ka yanka tinkiyar ne zaka ciro mana abin da muka saka ka. A haka muke so tana da rai. Yana fitowa ya fara tafiya, ya tsaya da motar shi. Ni fa Lidi ya cuce ni, ta ya zai ce sai na yi irin wannan abin? Duk kashe mutanen da muke yi, yanzu abin ya koma kan dabba. Gaskiya abin ya ishe ni. Sai da ya gama tunani kafin ya tada motar shi. Kusan mangariba ya dawo, lokacin Ibrahim yana ɗakin sa, ga Fatima a kwance, jini sai zuba yake ta kasanta. Me ya faru? Ba kya jin daɗi ne? Lafiya ta, yanzu nan na ji marata yana murɗawa, ina tsuguna na fara ganin jini. Lallai su Lidu ne suka yi wannan abin. Duk ya musu yawa, suna ta jaje. Ki tashi mu tafi asibiti. Bari na karke sako a waje. Yaron su ne ya kawo kuɗi, ya manta ya karɓa da hannun dama. Yana shigowa ɗaki Fatima ta rasu, ya gigice sosai, ga gawan Ibrahim ga na Fatima. Washe gari kusan 8 na safe aka sallace su, dukkan su biyun. Jama'a sun yi kukan rashin sosai. Rama ta zo amma ba daɗi take ji ba. A ranar aka yi ciniki sosai a shagunan Alhaji Salis, mugun cinikin da ba a taɓa irin shi ba. Gidan da Alhaji Kabiru yake ginawa na Beni duka ya ruguje, gini ta yi nisa. Dole Alhaji Kabiru ya ta kwana a makabarta har na kwana ƙin da aka ce yayi. Haka yasa ya tinkiya ya cire harshen da kunnen, yana ganin tana ta shure-shure ya tafi ya bar wajen. Kusan magariba yayi a jeji ya je ya yanka kunnen, abin tausayi. Da safe ya kama hanyar Jos, fuskan nan babu fara'a. Kayi fama, cikin Hausar shi yake magana, me yasa kuka kashe min matana? Mun ce ka karɓi kuɗi da hannun hagu, ka je ka karɓa da hannun dama. Kai nake kashe ta, kai ne ka kashe ta, ba mu ba. Dariya ya tayi kamar Alhaji Kabiru ya kashe shi ya mutu. Yanzu ma matar abokinka za ta mutu, mun cire hanjin cikinta. Ni kuɗin mayu ne, me yasa cin naman mutane ya zama abu mai sauƙi a gare ku ne? Ka rufe bakinka, in ba haka ba za ka zama kurma na har abada, kuma yanzu ma za ka daina jin magana, ko ka yi babu wanda zai ji. Tashi haƙuri, ba shi haƙuri ya ta bashi, amma Lidu ya ji haushin mayar mishi da magana dai Kabiru yake yi. Haka aka yi zaman makoki babu Alhaji Kabiru. Ran dangin Fatima duk ya ɓaci. Lokacin da iso ya gagara yin magana, wasu su ce rashin matan shi ne ya dame shi. Yana ganin kiran Alhaji Salis babu daman ɗagawa, ko ya ɗaga ba zai ji ba. Allah kenan baya bacci, Allah ya shiga tsakanin mu da Alhaji Kabiru da Alhaji Salis, amin. Duk ran shi ne ya ɓaci, ashe matar Alhaji Salis ce ta rasu, bai sani ba dan Malidu ya gaya mishi komai. Allah ya kyauta. Haka aka ta zaman makoki, jama'a da dama sun fara zargin su akan wannan abin da yake damun su. Allah ne kaɗai ya san halin da suke ciki. Ko fita Alhaji Kabiru baya yi, saboda ko ya fita baya iya yin magana. Alhaji Salis ne ya gane Alhaji Kabiru baya ji, amma ya rasa dalilin yi mishi magana, ya gagara bashi amsa. Har sati ya zagayo Alhaji ya koma gun Lidu. Yanzu ka san musu da ni babu daɗi ko? Bana so ka ƙara musu da ni ko yin gardama, hakan zai jawo maka masifa kala kala, ka ji ko? Sai jin Alhaji Kabiru yayi yana cewa na ji Lidu, zan kiyaye, ba zan yi musu da kai ba, na ma daina, zan kiyaye. Ji yayi wuyar shi sai ciwo yake mishi, amma ta lokaci ɗaya matanmu suka mutu, zargi ya fara shiga tsakaninmu da mutane. Ka dai na sa mun abokinka a cikin maganar mu, duk da ya mana amfani fiye da kai. Za ka yi aure ne? Ba zan yi ba Lidu, yanzu babu mai ba mu yar shi, za mu rufe bakin kowa, babu wanda zai yi muku magana. Ka kwantar da hankalinka, kaji? Wannan ka dinga sawa a bakin lawurjan wandonka, ma'ana igiyar wandonka da zaka sa, kaji? Abubuwa da yawa ya bashi. A ranar ya dawo gida, yaransa biyu da suka rage ya tura su gun kakanninsu. Shi kaɗai yake rayuwa har ya daina zuwa gun Jafar.
Sun shirya za su je Alhaji Salis ya kwanta zazzaɓi sai da ya samu sauƙi kafin suka koma hanya don zuwa gurin Jafaru. Kun dai na zuwa tun da matanku suka rasu. Ku dinga zama tsakani da Allah banda cutar da junanku. Salisu, akwai babban aiki a kanka, zaka yanka babban saniya don yarinyar da ta fara kusantanka za ta samu sauƙi sosai, za a gaya mata cutanta da kai, za ta tsine maka, ta jawo maka tsinuwa da masifa. Jafaru, me abin yi kenan? Abubuwa suna da yawa, wani za mu yi maka, wani kai zaka yi, wanne zan yi? Gaggawan me kake yi? Ka fara yanka saniyan ka bawa maskinai sadaka banda wanda yake da lafiya. Sauran aikin za mu yi maka shi. Ya ba su magani na saɓani da duk wanda yake neman su. Jafaru, yanzu in za mu yi aure fa? In kuna son ku yi aure ku zauna lafiya, to sai kun auri mai ilimi ba jahila ba. A ina za mu samu? Ko birni za ku samu ko Kaduna za ku iya nema, amma masu addini. Karan nan ba su yi faɗa da Jafaru ba. Za mu nema, ku tafi, komai ya faru ku kira ni. Karan nan sun rabu cikin salama. Sati 3 aka yi ana ta jajanta rasuwansu. Fatima, wasu na cewa da ba su yi auren ba, wasu suna cewa gara da suka yi. Alhamdulillah, mai ɗingis ta warke, babu sauran abin da yake damunta. Tunda daman ƙuriciya aka yi mata yanzu. Da sauƙi lokacin da ta dawo hankalinta. Ina ne nan? Ki kwantar da hankalinki. Yau wanda suka kawo ki suna hanya, kar ki damu. Bayan su sarki sun iso, wannan su ne suka kawo ki, sun ce a miki magani. Sarki ya faɗi duk abin da ya sani shi da Malam Muhammad. Sai da ya fi komai duk mai ɗingis sai da ya faɗi komai duk mai ɗingis tana ji, hawaye ta yi sosai. A ranar suka dawo ga daka. Yauro ta zo gidan tare da yan biyu, suna ganin mai ɗingis suka yi gunta. Da sauri ta yi kamar bata san su ba. Sarki ya tara duk wanda ya sani ya gaya musu mahaukaciya ta samu lafiya. Kowa ya farin ciki tare da nuna tausayawa a gare ta. Ikon Allah kenan. Hassan da Husaini da Fatima, wannan yaran da kika gani yaran ki ne. Wani ne wanda mu kan mu san shi bai zo ya miki faɗi. Duk abin da ya faru sai da aka gaya mata, da irin riƙon da Malam Muhammad ya yi mata, da shayar da yaran da ta yi, komai aka gaya mata, har da kashe mai gadinta sai da aka sanar da ita. Tunda aka fara magana kuka take yi sosai, ta shiga damuwa. Babu abin da ya dame ta irin zina da aka ce an yi da ita. Ba komai, na ɗauki wannan a matsayin kaddara ta, kuma tun farko haka Allah ya tsara zai faru da ni. Ban isa in guje wa kaddara ba. Allah ya sa sai na zo nan garin, ba komai, na yadda da kaddara. Ban taɓa jin sunan garin nan ba, sai gashi Allah ya sa zan yi rayuwa a cikin ta haka. Kaddara take tana zuwa ne tare da na sani. Gaskiya yarinya, daga ganin ki kina da sani, ba kuma Allah zai tona asirin su ko su nawa ne. Rayuwa ce kuma tana ƙarshe, haka tana da ƙarshe kuma haka rayuwar bata da tabbas. Ma kuwa Allah ya yi jagora ya rufe asiri. Sarki ya sallami kowa, aka bar ya wuro da yaran. Take ta ji tana son yaran sosai a ranta. Kullum sallah take, Allah ya tarwatsa duk wani nufin su na sharri. Kamar yadda Jafar ya ce haka kuwa suka koma Kaduna don jan ra'ayin mata don su san su. A lokacin rayuwa sauƙi ne da shi, har Allah ya haɗa su da wata bazaura gogaggiya sosai. Alhaji Salisu ya nuna yana son ta. Alhaji Kabiru shi ma ya samu wata yaron ta ɗaya na Alhaji Salisu ko shekarunta 9 ba ta taɓa haihuwa ba. Ta ɓoye mishi ne, ƙarya ce ya fasa. An ce su nemi masu addini, sun je sun nemo masu mugun bin malamai. Dawa suka yi suka gaya wa Jafaru, ya ce babu komai, za su iya zama da su. Sun nuna musu kuɗi sosai. Sati 3 aka sa kwanakin bikin nasu. Habiba ta wuce damban kwana ta 19, ta samu kulawa daga gun ƙannen mahaifiyarta. Sun nuna mata so ba na kaɗan ba. Addu'ar su Allah ya tona asirin Salis, kuma shine fatan ko kula samari ba ta yi. Manema da yawa suna zuwa, ba ta da lokacin biye musu kawai. Ana ta cuku-cukun auren Alhaji Salis. A lokacin Baffa ya kwanta jinya. Alhaji Salis ko zuwa duba shi bai yi ba, dan Jafar ya ce kar ya kuskura su haɗa ido da baban shi, komai za a iya tarwatsewa. Ya kiyaye. An yi da Salis ya ki zuwa, har sai da Baffa ya ce ku bar Salisu, duniya ce da dukiya take ruɗansa, zai zo yi da na sani, ku bar shi, kai zai zo wata ran ya nemi ba zai ganni ba, daman ina cike da shi, ya ki zuwa lokacin da Inna Wuro ta rasu ina cike da shi. Hauwa mahaukaciya ta sha alwashin duk ranar da ta ga wanda ya mata ciki. Lokacin tana halin hauka mai rawa, sai gashi ta shigo garin Kano daga Katsina, sun zo siyayya na kaya. A lokacin Alhaji Salisu yana shago, suka yi sallah ya amsa, suka yi sallah ya amsa, mun zo za mu duba kaya ne, ku duba. Yaron ya je siyo abinci ne, jiya da zai ya ga wata yarinya tana kama da shi, hannunta riƙe da maman Hauwa, sai da ta razana sosai. Yau ga kama mugun kama suke yi. Abin da zai baka mamaki kawai, bakin abu a kusa da hancin Salisu, yarinyar tana da. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.